Wannan shi ne labarin Nafisa, wata uwa da ta ɗaura ɗamarar fitar da 'ya'yanta da ita kanta daga ƙangin talauci. Mutuwar mijinta da ta mahaifinta sun jefa ta cikin halin ƙaƙa-ni-kayi, ga 'ya'ya biyar da ƙaramin ciki. Ta rasa inda za ta je ta ji sanyi. Allah ya haɗa ta da wata mata da ta yi mata tayin zuwa aiki ƙasar Algeria neman kuɗi.
Sai ake ba mu labarin Alje. Da ake ba mu labarin Alje, sai na shirya ni da yara. Sai na sayar da iya abin da gare ni. Sai muka tafi Arlit. Da muka tafi Arlit, muka tsaya muka ƙara kuɗin mota. Sai muka samu mota da zata kai mu Alje. Da muka je Alje, muna biɗar kuɗi. Shekarar mu guda a cikin Alje. To, har ga Allah, Alje ana samu.
Sun isa Algeria da ƙyar, suka yada zango a wani wuri da ake yi wa laƙabi da share zauna, inda mafi yawa baƙi kan zauna a nan, saboda a cewar Nafisa, kama gidan haya a Algiers na da matuƙar wahala ga baƙi, kuma akwai fargabar cewa ɓata garin maza na iya shiga su yi lalata da mata. Nafisa ta samu aikin shara da wanke-wanke a wani gida a Algiers, yayin da 'ya'yan nata suka riƙa fita bara a titi. Ana cikin haka, shekararsu guda a garin Algiers, sai 'yan kame suka kama su.
Aka kamo mu, abin da gare mu aka amshe gaba ɗaya da mu da yara, aka lalube mu. Aka sa mana ankwa, da aka sa mana ankwa aka kai mu gidan wurin alƙaliya mace. Ta je, muka je muka gaisa da ita, ba ta jin Hausa ba sai Larabci. Sai akwai wani wanda ke jin Hausa da muka gaida ta da Hausa, sai aka tambaye mu ya aka yi, muka ce kunji kunji, za mu je wurin aiki aka kamo mu. Shine aka ce to yanzu me muke so? Muka ce mu muna so a maida mu Najeriya. Sauran maza, mu dai mata ba a buge mu ba, amma maza an bubbuge su. Shine ta yi da rubuce-rubucen da take, ya sunana, na faɗi sunana. Ya sunan gari na, na faɗi sunan gari na, iyana nawa, na faɗi sunan iyana. Me ya fito da ni? Na ce musu halin rayuwa, mai gidana ne ya rasu, kamar yadda nake gaya muku haka. Shine ta yi da rubuce-rubuce ta kai to dan Allah su ɗauke mu hankali kwance su kai mu gidan kaso na Tamanrasset. Suka kai mu gidan kaso a Tamanrasset. Mun kai sati guda a wurin. Mun kai sati guda a wurin, Juma'a da ta kewayo aka sake aka kawo mu asa ce mishi Assamaka, domin mu a lafiya ma idan sun san ƙungiyar, wasu sun san ƙungiyar nan, wasu ba su sani ba. Da muka zo ana wani gari a ƙauye ana.
Akalla baƙin haure 7,000 ne aka fitar daga Algeria zuwa Assamaka a watannin Afrilu da Mayun 2025. Mafi yawansu sun fito ne daga ƙasashen yankin Afirka Yamma da Hamadar Sahara, a cewar ƙungiyar Doctors Without Borders. Haka kuma ƙungiyar ta ce baƙin hauren da ake kamowa a fitar daga waɗannan yankunan suna fuskantar tsananin zafi da rashin abinci da ruwa da rashin kula. A halin yanzu ta ce sun tsinci kansu a cikin yanayi na uƙuba. Ƙarancin abinci da rashin wurin kwana su ne abubuwan da suke fuskanta a inda suke zaune a Agadez. Hukumar IOM ta Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce take da alhakin kula da baƙin haure da 'yan gudun hijira a faɗin duniya. Sai dai Nafisa ta yi zargin cewa hukumar ta yi watsi da lamarinsu a lokacin da suke ƙarƙashin kulawarta a sansanin da aka ajiye su a Assamaka.
Muna da takardarmu na laissez-passer, muna da rigista, kuma muna da mai magana da ambassador. Dan Allah muna so a taimaka mana a maida mu gida, dan Allah OIM ta gyara mana, dan Allah ku sa hannu hajiya, kamar yadda Allah ya taimaka muku.
Batun shigar baƙin haure daga ƙasashen yammacin Afirka zuwa ƙasashen arewacin Afirka kamar Libya da Algeria yana jan hankali sosai. 'Yan Najeriya masu iƙirarin neman inganta rayuwarsu da dama ne suke shiga waɗannan ƙasashen don yin ƙwadago ko aikatau a gidajen Larabawa ko ma bara a titunan waɗannan ƙasashe. Sai dai masana na ganin cewa wannan wani koma baya ne ga gwamnatocin ƙasashen Afirka ta Yamma.
Taimakon da muke so hajiya, muna so a kawo mana tallafi, a gyara mana hajiya. A haɗa mu da OIM don Allah mu samu a kai mu gida mu samu.
Lima mafi yawan sukan yi da na sanin shiga waɗannan ƙasashe ba bisa ƙa'ida ba. Ziya Kabir Tukur, Mata Media.